أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Lahadi a wannan makaranta mai albarka a cikin farfajiyan wannan masallaci, makaranta ta Madrasatu Aljamil, domin gabatar da karatu da muke gabatarwa duk ƙarshen wata da ikon Allah, wanda insha Allahu ta'ala muka shelantar a jiya. Insha Allahu yau za mu gabatar da lakca ne dangane da bid'a, lakca ne mai taken "Mata ku ƙaurace wa bid'a". A mutane da yawa, ko in ce a daidai wannan lokaci, dubi da muka yi da hange da yadda al'umma kusan al'amura da yawa suka sauya dangane da abin da ya shafi bid'a, da kuma yadda kusan jama'anmu suka koma back to square one, batu akan tauhidi akwai matsala, hange akan bid'a da sanin menene bid'a a tsakanin matayenmu da mazajen gaba ɗaya, kusan mutane da yawa sun jahilci sanin wannan. Wanda ya saka muka juya akala, maimakon a zo a zauna, malami ya zauna yana karantar da mata siffofin maza, ko yana koya musu yadda za a haɗa maganin maza, ko yadda zai koya mata yadda za ta haɗa tsumi na mata ta je ta yi ta sha. To akwai abu mafi muhimmanci wanda ya kamata a koya wa mata ɗin, shine mata su san menene hakikanin shirka, su gane a wajen wa ake nema, su gane in an rasa wane ne ake komawa zuwa wajensa, idan an samu matsala da kishiya wa ake nufata da matsalar. Kazalika su fahimci me ake kira da suna bid'a, me sakamakon dan bid'a, wai ya aka fara bid'a, wai shin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shin yayi mana ishara akan mu rayu ƙarƙashin bid'a? Wayannan abubuwa su ne abubuwa wanda muke ganin yana da muhimmanci, wanda ya kamata mata masu wa'azi, wanda nake cewa sun shiga rigan karuwanci da sunan addini. Akwai wata mata a cikin garin nan wanda muna faɗa muna sake faɗa, tana yawon wa'azi garuruwa daban-daban. Wa'azin nan da take ba wani alkhairi da ke cikin face sharri take yadawa tsakanin al'umma. Kina mace matar aure, ki zo ki zauna duniya tana haska ki, wai kina faɗan siffofi bakwai da ya kamata saurayi ya nema a jikin mace wacce ya kamata ya nema a gaban maza, za a yada wa duniya, duniya za ta ji. Wannan makarimul muru'a ne, wannan ba wa'azi ba ne, iskanci ne, karuwanci ne da sunan mene, da sunan addini wannan. Idan kina so ki yi wa'azi, mata sun samu kansu a yau, idan aka ce za a mata kishiya, uwar gida malamin tsubbu, uwar uwar gida tana da malamin tsubbunta ita ma, amarya malamin tsubbu, uwar amarya malamin tsubbu, uwar mai gidan malamin tsubbu, shi kanshi malamin, shi kanshi mai gidan in aka yi rashin sa'a bai san Allah ba, shi ma da malamin tsubbunsa. Wanda ya kamata ku zauna ku karantar da mata, ku gaya musu alakar su da Allah za ta lalace.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mallaki Allah wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar, wa mallaki Allah wa huwa la yushriku billahi shay'an dakhala al-janna. A yau fa an wayi gari hajiya, akwai matan da suke aure ba su yadda su yi auren ba sai sun je wajen malaman tsubbu sun duba musu wai ina tauraron mijin ya dosa. Akwai matan ba da suke rayuwa a haka. A lokacin ne irin wannan gurɓatattun matan, lalatattu da sunan malamai, mata karuwai da sunan malanta, suka shiga rigan malanta, suke yawo suna yada alfasha, suna koya wa 'yan mata masu tasowa maɗugo da sunan wa'azi, suna koya musu bin maza da sunan wa'azi. Wai kuma a ce malamai suna kallon su ba za su iya musu magana ba. Yawa. Shi yasa ni wa'azin wannan matar, wannan ɗaya daga cikin matan da take garin wanda take ce an mata magana ta daina irin wannan wa'azin, ta ce ba za ta fasa ba. Wallahi ba na bambance wa'azin ta bayi da bambanci da wa'azin yan Kannywood, saboda ba abin da take banda koya wa mata rashin mutunci da batsala. Aiki kenan kullun ki samo labari, ki ce wance mijinta ya tura ta ta yi tafiya, ya zo ya ɗauko ‘yar aiki ya yi kaza, wance ta sa wa mijinta kaza, wance mijinta ‘yanta na ɗauko ta, wance ana mata kwakule, wance ana kaza. Kullum aikin ki kenan, baki da aiki sai wannan. ‘Ya'ya yara ƙanana kin koya musu alfasha yana yawo a bakin su da sunan wa'azi. Waya hakan wai ke malama ce, fasika ne, fasika ce ke. Yawa. Saboda haka shi yasa dole malamai su ji tsoron Allah, irin wayannan matan su fito su gaya musu gaskiya. A zo ana ziga mata, ana ziga ta da sunan tana wa'azi, tana gurɓataccen wa'azi da sunan ɓata tarbiyyar mutane, ɓata tarbiyyar 'ya'ya mata masu tasowa, koya musu bin maza akan abin da ba su san shi ba, koya musu tactics ɗin hanyar da za su yi su koma suna bin maza. Tana shiga shi'arin wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi na musulunci. Hakki ne akan malamai su tashi su gaya ma irin wayannan matan gaskiya, ba wa'azi suke yi ba, wayannan barna suke yadawa. Na sha buga misali, ba laifi ba ne mace in tana da ilimi ta karantar da mene? Ta karantar, amma ya fi amni da kwanciyar hankali a ce da ta karantar da 'yan uwanta mata. Ta rufe jikinta, ta mutunta kanta, ta yi wa'azin wajen karantar da addini. Yau ka duba wa'azi da 'yar gidan Sheikh Jafar take yi, me illan da yake cikin wannan? Amma wa'azin wannan karuwanci da take yadawa da sunan addini, wannan wa'azi ne? Yara mata, 'yan mata kin koya musu hanyar da za su bi su yara su koma suna karuwanci a cikin gida da sunan wa'azi. So saboda haka wayannan irin wayannan matan wanda suka mai da harkan addini ya koma harkan kasuwanci a wajensu. In za a gayyace ta walima sai ka ajiye 200,000, 100,000 kafin tukunna ta je. Har tana da kan ƙirji tana cewa ita ba waliman kowane abin nan kowane mutum take zuwa ba. Saboda kin samu shago ko? Kin samu shago kasuwanci kin buɗe. Allah ya shiryar da mu. So saboda haka mata ku nisanci bid'a. Mata ku nisanci bid'a. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. A taƙaice karatunmu a yau za mu yi bayani ne akan wai yaushe bid'a ta fara ne. Shin bid'a ita ce kawai bid'an yawon maulidi, ko kuma aure ya tashi a gidanku ki fita akan tsarin musulunci akan auren yarki, ki fita a tsarin musulunci akan sunan yarki, ki je ki birthday, duk wayannan menene shari'a ta kalle su? Shin su ma bidiyoyi ne? Wayannan su ne abubuwan da muke so mu kalle su da mahanga na addini, mahanga ta shari'a, mahanga na ilimi. Duk lokacin da aka zo ana magana akan bid'a, ana kwankwasa bid'a, ana magana akan sharrin da bid'a take kawowa cikin al'umma da irin bala'in da bid'a take haifarwa cikin al'umman musulmi, to ya kamata mata ya fi cancanta a fara tsawatar musu A kuma wato ainihin musu gargaɗi akan irin waɗannan abubuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Dukkanin wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a ciki, to an mayar masa. Duk abin da zaki yi a matsayinki ta uwa, a matsayinka na uba, a matsayinki ta mata a gidan aure, a matsayinki na wacce za ta yi aure, ki tuntuɓi addininki. Me abin da addininki ya amince da shi, me kuma ya ce a yi? Wannan ne zai sa ki zauna lafiya. Shi bid'a, abin da yasa kika ga ake magana akan bid'a, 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 saboda bid'a ita ta takura al'ummar musulmi a waje guda, ta hana su motsi, ta jefa su cikin bala'i, ta sa malaman musulunci suka takaita tunaninsu kullum akan faɗa da wannan bid'a din. Wannan bid'a din. Wannan dalilin ne ya saka ba a ɗagun kafa wa bid'a, ba a kuma sassauta mata. To mu koma sai mu bubi abin a babin ilimi, wai yaushe aka fara bid'a? Shin a lokacin manzon Allah ana bid'a? Eh? A'a. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu bid'a, amma manzon Allah ya tsawatar akan bid'a. Shi yasa da ya tashi ishara, yayi ishara ne akan da yawa daga cikin bid'o'i za su zo lokacinsa ne, za su zo ne kai a bayansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yace may ya ish minkum, yace fa sayara ikhtilafan kathira. Manzon Allah ce duk wanda Allah ya bashi tsawon rai a cikin ku zai ga saɓani da yawa. Sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, addu alaiha bin nawajis. A wata ruwayan yace al khulafa ar rashidin al mahdiyyin min ba'di. Manzo Allah ce duk wanda Allah ya bashi tsawon rai a cikin ku zai ga saɓani iri iri, zai ga abubuwa kala kala. Sai ce amma ina muku gargaɗi, ku yi riko da abin da kuka ga sahabbai na ni da sahabbai na muka rayu akai. Ku kaurace wa bid'a, ku guje wa aikata bid'a, ku guje wa aikata bid'a, ku guje wa kusantan bid'a. Matanku su kaurace wa bid'a, ƴaƴanku su kaurace wa bid'a, ku kanku ku kaurace wa bid'a. Ya zama bid'a ba ta da wani amfani wanda za ta iya samun wajen zama a wajenku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan labarin, amma sahabban manzon Allah ne suka ga lokacin da bid'a ta fara yaɗuwa. Wannan dalilin ya saka Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid yake fada, yace fara'a sahaba fi ma ba'd zuhurul bid'i wa ahliha. Sahabbai sun ga bayyanan bid'a da ƴan bid'a, amma manzon Allah bai ga ƴan bid'a ba shi. An gane wannan? Saboda lokacin manzo Allah idan ka aikata wani abu wanda baya addini zai ce bar kaza, zai ce yi kaza, kaga ba za bar bid'an ta yi nasu ba. Cewa awwalu bid'atin waqa'at fi bid'atil khawarij al-haruriyya. Farkon bid'an da aka fara yi a duniya ita ce bid'an khawarij na haruriyya. Su waye wannan? Kuma waye wanda ya fara wannan bid'an? Wanda ya fara bid'a a duniya shine wanda ake kiransa da suna Hurqus bin Zuhair. Hurqus bin Zuhair shi ya fara yin bid'a. Shine dan bid'a na farko wanda ya fara yin bid'a a duniya bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu ne a lokacin Ali ibn Abi Talib. Lokacin Ali ibn Abi Talib an samu at-tahkim bainahu wa bain Muawiyata radiyallahu an. To saboda haka lokacin da aka samu daidaito a tsakaninsu bayan abin da ya faru a Siffin, to in shakkal khawarij, sai khawarijawa suka ware kansu daga jikin Ali ibn Abi Talib, suka kama hanya, suka ɗaura shugabansu da ake kiransa da suna Abdullahi ibn Wahab Ar-Rasibi, suka je wani gari sunan garin Harwara. Daga wannan gari na Harwara Wani gari ne da yake kusa da Kufa. To sanadin wannan ne aka kira su da suna 'yan bid'a haruriya. Kamar yadda yanzu muna da 'yan bid'a 'yan Tijjaniya, 'yan bid'a 'yan Shi'a, 'yan bid'a 'yan Maitatsine, 'yan bid'a haka ga sunan 'yan bid'a 'yan da'awan Ƙur'ani zalla, masu cewa su da Ƙur'ani zalla da su yi aiki, su ma 'yan bid'a ne, arna ne kuma. Yanzu shi wanda ya ce da zallan Ƙur'ani zai yi aiki ba zai ɗauki hadisin annabi ba, arne ne shi. An gane? Shi arne ne, kafiri ne. Amma wanda ya fito ya tabbatar da yake so ya kare maulidi, manzon Allah bai yi ba, sahabban annabi ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, yake ɗaura mutane akan su je su yi maulidi, ba shi da aya ba shi da hadisi, to sunansa ɗan bid'a. Amma bid'ar maulidi ba ta mai da mutum arne. Dan yanzu mace bata sani ba ta tafi yawon maulidi ko ta je zaga gari, ba za mu ce arniya ba ce. Ina ba ta an gane. Amma duk wanda ta ce manzon Allah ya ce a yi maulidi, to kafira ce ita. In tana sane manzon Allah bai faɗa ba, ta yi ƙarya wa manzon Allah, ta zama arniya. Saboda yin ƙarya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kai mutum zuwa ga kafirci. Kuma sannan za a iya jingina mutum zuwa ga a ce makomansa na wuta. Saboda me yasa? Manzo Allah ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Saboda haka wayannan yan bid'an sun samo kansu ne da ake kiransu da suna haruriya bayan hijiran manzon Allah da shekara 37 aka fara bid'a. A da ba bid'a, mutane suna rayuwa lami lafiya. In aka tashi aure mutum biyu sai su daura aure, magana ya kare. Na baka ka karɓa, na amince, na yi shaida, shikenan. Mutum biyu sai su daura aure, magana ya kare. Babu taron suna. Yawa wayannan bid'o'in dukkanin su da babu su, kuma ba a san da su ba. Yanzu ne aka zo aka jefa mutane a cikin fitina, aka jefa mutane a cikin bala'i. Kai za ka aurar kana tashin hankali, kuna damu mu da surutu malama. Mutum zai aurar yana cikin tashin hankali, za a auro masa yana tashin hankali, a tashi za a yi aure a gida, wannan aure ya cinye filin gidanka ko ya cinye filinka na ƙauye saboda bidi'o'i. Kin ga da an samu sauƙi, jama'a suka sauƙaƙe wa kansu, da an zauna lafiya. Saboda bid'a ba ta barin mutane su zauna lafiya face sai ta jefa su cikin fitina. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka wayannan mutane bid'an da suka fara ta bid'a ce ta khawarij, ta saba wa Sayyidina Ali, wanda an fara wannan bid'an ne bayan hijiran manzon Allah da shekara 37. Kun ga kenan manzon Allah bai san me na ba, bai san wayannan yan bid'an ba, amma yayi ishara akan a kiyayi bid'a kowace iri. An ji wannan? An ci gaba da tafiya, yan bid'a suna ci gaba har lokacin da aka zo hijira na shekara 64 a Iraki, an samu wani wanda ya zo yi iddi'a'in cewa zai tashi ya nemi hakkin Husaini, wanda ake kiransa da suna Abi al-Mukhtar bin Abi Ubaid as-Saqafi, wanda shekara ta 64 bayan hijirar manzon Allah ya zo ya fitar da wata sabuwar bid'a na kiran mutane akan a zo a samu a cire hakkin wa hakkin Husaini su tsaya masa, wanda yake ƙarya yake iyaka shugabanci yake nema. Ya nemi shugabanci ne ya samu ya jagoranci mutane. Waila lokacin da aka kashe Husaini yana raye kuma bai je Karbalan ba, sai daga baya tukunna. To wannan shine mafarin bid'a a duniya. A lokacin da aka fara bid'a ba da maulidi aka fara ba, kuma maulidin ma ba 'yan ɗariƙa ne suka fara maulidi ba. Su 'yan ɗariƙa sun riƙe maulidi ne a matsayin matakala da zai ba su kariya da tsaro. Amma asali maulidi ba na 'yan ɗariƙa ba ne, 'yan shi'a ne suke maulidi, su suka kawo maulidi, 'yan shi'a Fatimiyya sun kawo maulidi. Kuma Ubaidullahi bin Qaddah mulhidi ne, arne ne, ya ma kafirta.
Shi ya zo ya kawo bid'an maulidi. Aka zo ana neman shi za a kashe shi, ya gudu, ya dawo Jazair, ya zo ya zauna. Shi ya fara yin maulidi a shekara ta 402 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So saboda haka su 'yan ɗariƙa sun zo sun ɗauki maulidi ne ba dan komai ba, saboda idan suka ɗauki maulidi suka fake da sunan son annabi, to zai ba su dama su yaɗa addinin Shehu Tijjani cikin kwanciyar hankali, ba addinin manzon Allah ba, tunda addinin Shehu Tijjani daban, addinin musulunci daban. To saboda haka wannan shine abin da ya faru, mafarin bid'a kenan a cikin mutane. Allah ya sa mu wanye lafiya. Bid'o'i da yawa sun faru da matsayoyinsu a baya. Bid'an da ta fara yaɗuwa ita ce bid'a ta bid'ar arrafida. Su wane ne rafida? Su ne wa'yanda ba Yahudan nan da ya shigo cikin addinin musulunci don ya zo ya ɓata musulunci, ya samar da su, da ake kiransa da suna Abdullahi bin Saba. Tazahara bil Islam, ya bayyana musulunci a zuciyarsa, amma asalinsa arne ne. Kamar yadda Madumarwa arne, shugaban 'yan mai tatsi ne, ya shigo addinin musulunci, arne ne shi, amma ya shigo addinin musulunci dan ya wai dan ya ce ya musulunta, sai ya kawo addinin mai tatsi ne, addinin da awan Qur'ani zalla a cikin al'ummar musulmi. Ya raba a musulmai da mene? Da Qur'ani. Ya raba musulmai kai da hadisi a ina? A Najeriya. To haka Abdullahi bin Saba ya shigo addinin musulunci, asalinsa arne ne, ya zo addinin musulunci dan ya bata mene? Dan ya bata addini. To kuma ya ci gaba da yada aqidunsa, wa ya'taqiduna bi mas'alatil wasi, yayi imani a cikin abin nan ɗinsa akan cewa wai Ali ibn Abi Talib shine wasiyin manzon Allah. Yana kafirta sahabban annabi, ya sannan kuma yana gwada cewa su ɗin batattu ne. To wannan ita ce bid'a ta farko da aka fara yada ta, fada da sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda akan wannan yan shi'a suke tafiya har yau. Bid'a ta biyu da aka yota ita ce bid'an khawarij. Su khawarij su ne waɗanda suka fita akan tsari na wato ainihin Ali ibn Abi Talib, suke ce Aliyu ma Allah ne, suka bauɗe masa a lokacin da ya yadda akan cewa a samu sulhu tsakanin al'ummar musulmi. Suka kafirta da yawa daga cikin sabon annabi da mene? Da zunubi. In kai zunubi kai kafiri ne a wajensu, sai su halatta jininka. Wannan bid'an an yi ta. Akwai bid'a na mu'tazila wa'anda Ahmad bin Hanbal ya fama akan cewa Qur'ani halittan Allah ne ko kuma maganan Allah ne. Wannan bid'an an yi ta a baya kuma ta riga ta shuɗe. Akwai bid'a ta annawasib, su ne waɗanda su ‘yan kaɗan ne, su suna ganin ahlul baiti su ne tsarkakakku kawai, duk wanda ba su ba kuma ba tsarkakakke ba ne. To wayannan firak ɗin gaba ɗayansu da kuma bid'an da muke fama da su a yanzu shine bid'a na ‘yan Tijjaniya, masu ganin cewa Inyasi Allah ne, masu ganin cewa Tijjani Allah ne, masu ganin cewa bayan annabi Muhammad Inyasi ma annabi ne. To wayannan su kuma ‘yan bid'a ne wanda suke kafurai, masu ganin cewa akwai abin da Allah ya ba wa Shehu Tijjani wanda ya fi Ƙur'ani sau 6,000. Gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani aka ce ita Salatul Fati tana daidai da Alƙur'ani sama da so nawa? So 6,000. Aka ajiye salatin annabi, aka kama shi Umar salati, aka kama tsinanniyar salati, ita ce Salatul Fati. To wayannan bid'o'in da ake fama da su a wannan lokacin su ma suna nan. Sai bid'a ta ƙungiyanci, mutum ya samu kansa a ƙungiyan izala ta ahlus sunna, sai ya kama izala a matsayin aƙida, alhalin izala ita ba mena ba, ba aƙida ba ce. Izala ba aƙida ba ne, matafiya ne kawai, organization ne da aka kirkire ta don yaɗa wa'azi da sauransu. Amma sai mutum ya je ya kama a matsayin aƙida, duk wanda baya kan izala to sai ɗauka ba cikakken musulmi ba ne.
Ba zai bi shi sallah ba, ba zai ci yankansa ba, yawa, ba kuma zai yadda ya ba shi aure ba. To wannan aƙida ce fasida wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mana umarni da mu kasance a haka ba. Musulmi idan musulmin ƙwarai ne, Ahlus sunna ne, ko da baya kungiyarka, to akwai alaka ta ƙwarai tsakaninku, akwai cin abinci a tsakaninku, akwai cin yanka a tsakaninku, akwai auratayya a tsakaninku, akwai mutunta juna a tsakaninku. Sai dai idan ya zama dan bid'a, to akwai hududi, akwai iyaka tsakaninku ku da shi. Wannan kenan. Imam Sufyanu Sauri yana faɗa, ya ce albid'atu, maganan da kike gani muke yi akan bid'an nan, ku nisanci bid'a, ku daina yawon taron maulidi, ku daina fita tare da 'ya'yanku kallon maulidi, ku daina zuwa bid'o'i na auratayya, ku daina sanya kiɗa a yayin aurenku, ku daina sanya kiɗa a yayin birthday, ku daina zuwa event kuna rawa, ku daina kaza, ku daina kaza, ku daina sanya kaya kuna ɗame jikinku a lokacin auratayya, ku daina fita tsirara tsirara, ku daina kaza, ku daina kaza. Duk waɗannan abubuwan da kike gani, wallahi Sufyanu Sauri ya ce, wallahi kin ga bid'a da kike kallanta, ahabbu ila iblis min al-ma'asiya. Iblis ya fi son ki yi bid'a fiye da ki je ki yi saban Allah. Iblis yana son ki ke yar bid'a. Kin ga dai gulma haramun ne a musulunci ko? Manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata namamun, la yadkhulul jannata qattatun. Me yi da mutane ba zai shiga aljanna ba ko? To shedan da ki je ki yi gulma gwanda ki zamo yar bid'a, shedan ya fi son wannan. Da ki saba wa Allah gwanda ki je ki bid'a. Saboda shi shedan ya tabbatar da idan kina yin bid'a zaki dore akai, dan kina ganin akan daidai kike. Kina ganin akan daidai kike, alhalin ba addini ba ne, alhalin ba addini ba ne. Wannan kenan. Saboda haka ya kamata mu nisanci bid'a. Wani mutumi ya zo wajen Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala lahu, yake faɗa kafin nan Sufyan Thauri a maganarsa ya ce, ɗaya daga cikin ɗalibansa ya ce, nahana anis salati khalfal mubtadi. Yace Imam Sufyan Thauri ya kasance yana hana mu yin sallah bayan ɗan bid'a. Idan akwai malami, malamin tsubbu, malami ɗan bid'a, malami mai taron maulidi, bai halatta ki ɗauki yarki ki je ki bashi akan ya koya mata karatu. Malamin da ke koyar da bid'a, malamin da ke yin da ke wane da ke yin tsubbu a cikin anguwanku, a ce akwai makaranta, kin yi asara ki ɗauki yarki ki je ki ba wa ɗan bid'a ya koya mata karatu. Ya ce wa ya iya karatun Qur'ani, ɗan bid'a ya sa musu ƙiyayya da manzon Allah, ya sa musu son Shehu Tijjani, ya koya musu yawon maulidi, ya hana su, ya ki koya musu sallah akan lokaci. Su malaman bid'a sharri ne, su da su koya maka yawon zagagari kuma su hana ka yin sallah akan lokaci. Su za su koya miki muhimmancin ɗinka kayan maulidi, amma ba za su koya miki muhimmancin ɗinka kayan idi ba. Su za su koya miki ki je yawon zagagari ai son annabi ne, amma ba za su koya miki cewa ga abin da manzo Allah ya faɗa ki je ki masallacin idi ko kina al'ada ba, ba za su koya miki wannan sunnan ba. To wannan shine sharrin malaman bid'a a cikin al'umma, sharrin su kenan. Saboda haka in kina da yaro ko kina da yarinya, kar ki kuskura ki ɗauki yarki ki kai gaban yan dan bid'a, kar ki kai wa dan bid'a, kar ki kai ma mai yawon maulidi koya wa danki karatu. Ki sa danki, ki sa yarki a makarantar sunna, sa yarki a makarantar sunna, sa yarki a makarantar sunna. Kazalika ki kiyaye kai yarki ko kai danki makarantar missionaries, makarantar arna, makarantar kafurai. Ki je ki sa yarki wai da sunan kina so ta iya turanci. Turancin banza, idan mutum ya taso ya iya turanci bai da aƙida, mai amfaninsa? Ba shi da amfani, ba shi da amfani.
Saboda haka mu kiyaye wannan. Ku nemi makarantu na sunna, ku sa 'ya'yanku ya zama ɗanki zai koyi karatun addini a gaban malamin sunna, zai koyi karatun alkur'ani gaban malamin sunna, zai koyi tarbiyya a hannun malamin sunna, za a koya masa sanin Allah, za a koya masa sanin manzon Allah, za a koya masa yadda ake nuna soyayya wa manzon Allah na gaskiya, yadda manzon Allah ya ce ayi. Allah ya shiryar da mu. Ahmad bin Hanbal ya ce yana faɗa ƙarƙashin falyahazarin ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Sai Ahmad bin Hanbal ya ce atadri mal fitna, shin ka san menene fitina? Kale ce ashirku, shine shirka. Ki tashi za a miki kishiya, hankalinki ya tashi, sai ki kama yawon mene gidajen bokaye, kina bincika bincika miki wai yaya taurarin ta yake, wai yaya take, yaya za ta zo, da me za ta zo. La'allahu idza radda ba'du qawlihi, ya'ani qawlin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, yusibuhu shay min az-zayg fayahlik. Yace alfitna ita ce ashirku, sannan kuma bid'a ita tana da fitinan da a wasu lokuta sun fi fitinan mushriki a cikin ahlus sunna. Saboda shi dan bid'a ana iya gaya masa maganar manzon Allah ya jifa da shi. Dan bid'a ana iya ce masa manzon Allah ya hana kaza, ya ce sai yayi. Manzon Allah ya ce ayi kaza kuma ya ce ba zai yi ba. Saboda me? Saboda sharrin bid'an da yake mu'amala da rayuwa da ita. Allah ya sawake. Imam Shafi yana cewa, ya ce la an yalqa Allahu al-mar bi kulli dhanbin ma khala shirk billahi khairul lahu min an yalqahu bi shay'in min hadhihi al-ahwa. Yace mutun ya haɗu da Allah yana sabon Allah babu shirka ya fi masa sauƙi akan ya je ya haɗu da Allah yana bid'a. Ki je ki haɗu da Allah kina yar bid'a, ki haɗu da Allah kina yawon maulidi, ki haɗu da Allah kina tafiya ana gobe daren zagagari da ki je ki kwana, bayan nan ki dawo ki fita yawo, kin je kallon yan zagagari, kin je zagagari. Wallahi ki haɗu da Allah kina nan lami lafiya, kina sabon Allah ya fi miki sauƙi akan ki ce za ki je ki haɗu da Allah kina yar bid'a. Saboda haka mu guji bid'a. Mata, ku ji tsoron Allah akan bid'a, tun daga kan bid'an aure zuwa bid'a a cikin ibada da cikin mu'amala, duk ku yi ƙoƙari ku sallame su a cikin rayuwarku, sai ki zauna lafiya. Allah ya shiryar da mu. Abdullahi bin Mas'ud yana faɗa, yana cewa iktisadun fi sunna khairun min ijtihadin fil bid'a. Yace a kalle ki a matsayin cewa ke auren ku an yi lami ba bid'a, a kalle ki a matsayin mai takaituwa da sunna, mai haƙuri akan bin sunna, ya fi alheri akan amene a kalle ki a matsayin yar bid'a wacce take mu'amala da bid'o'i. Saboda haka malamai suka yaƙi bid'a iya iyawansu, sun yaƙi bid'a a ɓangaren ibada, sun yi faɗa da ita. Shi yasa ka samu malamai da yawa suka buga littattafai da yawa akan bid'a. Kamar Imam Ahmad bin Hanbal ya rubuta littafi mai suna Ar-Raddu alal Jahamiyya. Sannan Imam Ahmad bin Abdul Wahhab ya rubuta littafi mai suna Ar-Raddu alal Rafida, raddi wa 'yan shi'ar Rafida. Imam Shatibi ya rubuta littafi mai suna Al-I'tisam. Imam Tardushi ya rubuta littafi mai suna Al-Hawadis wal Biɗa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala lahu ya rubuta littafi mai suna Iktida'us Siratal Mustaqim Mukhalafati Ashabil Jahim. Ya sake rubuta littafi mai suna Minhajus Sunna Annabawiyya. Sannan Sheikh Ali bin Baz ya rubuta littafi mai suna At-Tahzir min al-Bida'i. Sannan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin Ya rubuta littafi mai suna Al-Ibda'u fi Kamali Shar'i wa Khatari al-Bid'i wa Khatari al-Ibtida. To wayannan dukkanin su malamai ne da suke ba da gudumawa akan a nisanci bid'a, a kiyaye bid'a, a yi nesa da bid'a, a daina mu'amala da bid'a. Bid'a musiba ce a cikin al'umma. Saboda haka mata, ku ji tsoron Allah, ki zamo ahlus sunna, ki zamo mai bin sunna, ki zamo a gidanki akwai sunna, ƴaƴanki akwai sunna. In ƴaƴanki da su fita, ki sa su dinga sa hijabi, sunna ne, wajibi ne akan dukkan musulmi. Mace musulma wajibi a ganta da hijabi, shi ba sunna ba ne, wajibi ne. Allah ya ce: Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Yarki ta tashi aure, ki sa ayi auren sunna a gidanku. Mijinki ya tashi karin aure, banda bid'a. Kar ki je ki bari yarki ta je event, ta je ta girgije dan da ta yi aure. Kar a gayyato DJ. An yi suna a gidanku, banda DJ. Duk wayannan bid'o'in ki nisance su. Taron maulidi ya zo, babu ruwanki. Taron Inyasi ya zo na maulidi, ba ruwanki. Na Tijjani ya zo, ba ruwanki. Duk wayannan bid'o'in ki tattara su ki watsar. Yawa, ki dasa wa ɗanki sunna a cikin zuciyarsa. In za ki kai ɗanki makarantar islamiyya, ki tsaya ki bincika islamiyyar na waye, waye mai koyarwan, shin malamin sunna ne? In ɗan bid'a ne duk karatunsa, kar ki saka ɗanki a ciki, saboda za a gurɓata masa tunaninsa. Ɗanki zai taso ya dawo yana rataye Inyasi a wuyansa, yana ganin Inyasin nan shine cinsa, shine shansa, yana ganin Inyasin nan shine zai iya tsare masa komi a rayuwa. To wannan abun muke buƙatar matan mu su samu. Da haka idan mun karantar da maza aqida, mun karantar da su su nisanci bid'a, to wajibi ne matan mu yanzu a koma a koyar da su sunna tsantsagwarya, su nisanci bid'a, su kyautata alakansu da Allah. Idan sun rasa, su koma zuwa ga Allah. In sun samu, su tabbatar Allah ne ya ba su. Ina fata an gane. In kin samu, ki tabbatar Allah ne ya baki. Ku daina shirka, ku daina sabon Allah, ku daina zuwa wajen malaman tsubbu da sunan da su muku istihara. Mun faɗa, mun sake faɗa, istihara, istihara da ha'un, istihara tsafi ne. Istikhara manzon Allah ya koyar. Istikhara kuma wani bayi ma wani. Kada wani malamin tsubbu ya yaudare ke ce kawo 10,000 miki istikhara, wai zai je ne miki addu'a, wai shi dai gani a mafarki sai ya gaya miki. Ƙarya ne. Manzo Allah bai koyar da wannan ba. Shirka ne, tsafi ne. Kada ki kuskura a ce za miki kishiya, saboda haka kina neman tsari, a je a zaunar da ke, a ɗauko gafakka na Alkur'ani a zagaye miki, a zauna miki karatu a kanki. Wallahi ke mushrika ce, ke arniya ce. In kin yi mu'amala da wannan, kin zama kafira. Tsafi ne, tsafi ne. Manzo Allah bai koyar da wannan ba. Allah bai saukar da Alkur'ani dan a je a zagaye miki akan ki ba. Allah bai saukar da Alkur'ani dan a dasa a tsakar kanki a miki addu'a da shi ba. Allah madaukakin sarki ya ce: "Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un ne wa rahmatul lil mu'minina." Ku daina imani da sha'awaza, ku daina imani da atiyara, ku guji camfi, ku guji camfi, ku guji camfi. Malamin tsubbu ya ce zai duba miki taurarinki, ya ce wai mu ga hannunki, wai taurarinki na da kyau, ya kamata ki faɗaɗa nemanki, amma ga addu'a bari ya baki. Tsafi ne. Allah shi kaɗai ake nufata da al'amura. To wayannan abubuwan muke bukatan matanmu su samu a cikin zukatansu. Ku san Allah, ku guji shirka, ku daina bid'a, ku tsaya akan sunna, ku zaunu kamar yadda matan manzon Allah aka karantar da su. Matan manzon Allah sun san sunna, sun rayu akan sunna, sun rayu akan karantarwar manzon Allah. Ba sa shirka, ba sa batsala, ba sa bid'a, ba sa sabon Allah, ba sa wakkala al'amuran su zuwa ga kowa. Ku tsarkake zuciyanku. In kun rasa, ku nufi Allah. In kun samu, Allah ne. Duk ba wanda ta isa ta cutar da ke sai dai Allah. Shi yake bayarwa, shi yake hanawa, shi ake nufata da buƙata. Wannan abin in kika rasa shi a cikin addininki, kika rasa a zuciyarki, kika rasa a mu'amalanki, kika rasa a rayuwarki, zaki faɗi faɗuwar uwar tasa, zaki mutuwan jaki akan bola. Wannan shine. Duk abin da kike, in kin rasa wannan a cikin zuciyarki, daki asara duniya da lahira. Saboda haka mata, ku ji tsoron Allah, ku nufi Allah da matsalolinku, ku nufi Allah da matsalolinku. Ku daina dogaro da bayan Allah, ku dogara ga Allah shi kadai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Manzo Allah ce da ku dogara ga Allah mafi kyawun dogaro, da Allah ya muku kyauta, da Allah ya zamo garkuwanku, da Allah ya muku kyauta irin kyautar da yake wa tsuntsu. Da ta waye gari cikin ta ba komi, bata san ina za ta samo ba, amma kafin yammaci Allah madaukakin sarki ya cika mata cikin ta. To ki dogara ga Allah, ki dogara ga Allah. Allah shi kadai ake nufata da buƙata, ba wanda ya isa miki sai Allah, ba wanda ya isa miki sai Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ka shirya da mu, ka shirya da matanmu. Allah ka maida mu kan tafarki na ƙwarai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka gyara mana aqidar mu. Allah ka kyautata mana wato ainihin zuciyar mu. Allah ka wanke mana zuciyar mu, ka zaunar da mu akan sunna, ka tabbatar da mu akan aqida na ƙwarai. Ya Allah ka raba mu da shirka, Allah ka tsare mu da bid'o'i, Allah ka nisanta mu da bid'a, Allah ka raya mu akan sunna, ka raya ƴaƴanmu akan sunna, ka raya matanmu akan sunna, ka sanya wa matanmu son sunna, ka gudar da su akan bid'a, ka nisanta su da bid'a, ka sanya zuciyarmu ya zanto yana son sunna. Ya Allah ka raya mu akan sunna, ka raya zuriyarmu akan sunna, ka sanya sunna ta zamto abin soyuwa a gare mu, duk ɗacinta, duk zafinta, duk matsatsinta, duk wato ainihin zafinta, Allah madaukakin sarki ka samu yi riko da ita. Ki dinga addu'a, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atika. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya datar da mu. Ubangiji Allah madaukakin sarki ka nisanta mu da bid'a. Insha Allah ta'ala wannan shine takaitaccen lecture da za mu yi. Na san bara rasa masu tambayoyi ba, inda masu tambaya bismillah sai su yi. Bismillah. Na'am. Ko akan karatu da muka yi ko kuma akan wani abu. Na'am. Akwai mai tambaya? Zauna. Na'am. Eh? Babu mai tambaya. To muku tambaya kenan. Eh? Na'am. To bari muku tambaya tunda kun ce ba tambaya. Ga tambaya, tambayoyi guda biyu ne, a nemo mun amsan su. Tambaya ta farko, me hukuncin macen da take yin azumi na Litinin da Alhamis, tana sallah akan lokaci, amma kuma tana mu'amala da bokayi? Me hukuncin ta shari'ar musulunci? Ba mu ji ba malama, me hukuncin ta?
Kafura ta kafurta tunda tana haɗa Allah da wani.
Zuwa gidan boka da Allah da wani ne? Ita ta ce miki Allah tana haɗa shi da wani ne?
Kafurci ne, duk wanda zai je gurin boka ai kafurci ne tunda ya je neman bukatunsa a gurin wani Allah.
Ta je neman bukatanta a wajen wani Allah, saboda haka ta zama kafira? To ina dalili?
Saboda boka kafiri ne.
Saboda boka kafiri ne.
Mushriki ne kuma.
Su kuma wannan malamai masu allon sha ɗin su waye su?
Su ma duk ɗaya ne.
Su ma dukkaninsu haka ne? Shin ya halatta mace idan malami irin malamai masu allon sha ɗin na ya halatta ta je ta karɓo maganin kasuwa a wajensa? Ya halatta? Idan ta je me matsayinta?
Ta kafurta.
Ta yi shirka wa wani?
Allah.
To me hukuncin kuduri a shari'a? A sace tukunyanta sai ta je ta wajen malami ya duba mata.
Shirka ne da ɓatan basira.
Eh? To yanzu kenan idan ta yi sallah Allah ba zai karɓa ba? Eh? In dai ta yarda da abin da take yi, ta yarda da abin da ya faɗa, sai idan ta yi mene?
Sai ta tuba.
Sai ta tuba. In ta tuba kenan Allah zai karɓi sallan?
A'a, na kwana 40 kan ai baya ciki.
Kwana 40 za a yi ba za a karɓi sallanta ba da azuminta. To ashe kun san tauhidi. To Allah madaukakin sarki ya kare. Saboda dukkanin wacce take mu'amala take fawwada al'amarinta zuwa ga wani Allah, To Allah madaukakin sarki ya faɗa, ana agna shuraka an shirki. Shi Allah mawadaci ne daga shirkan da masu shirka suke yi. Kina fawwada al'amarinki zuwa ga mai Allah shan anguwanku, to Allah zai barki da shi. Kina wakkala al'amarinki zuwa ga malamin tsubbun anguwanku, Allah zai barki da shi. Amma idan kina so ki yi addu'a, kina buƙata a wajen Allah, ta yaya za ki bi bukatan ki ya biya? Shine ki bi mene? Ki bi hanyar da ya dace wajen me? Wajen yin addu'o'inki. Akwai lokuta masu tsada ga duk wacce take neman kasuwa, take so Allah ya faɗaɗa mata kasuwancinta. Allah yana kusa, zai amsa. Manzo Allah ya faɗa mana du'a'u ba'dal azani la yuraddu. Addu'a bayan kiran sallah Allah bai cika mayarwa ba. In ji wa? In ji manzon Allah. To idan kina da buƙata, kina so Allah ya faɗaɗa miki kasuwanki, dan wakenki ya dinka karewa, taliyanki ya dinga karewa, shinkafa da kike sayarwa, gari ya tafi, duk abin da kika saka gaba ya tafi, kasuwancinki ya tsaya, me ya kamata ki yi? Ko ki tashi cikin dare ki sallah nafila raka biyu ki roki Allah, ko kuma ki bibi ƙarshen kiran sallah ki roki Allah madaukakin sarki ya faɗaɗa miki. Amma ki sallami wayannan bokayen, sallame su. Ko da malamin kin je wajen sa da ya ce bari yayi sallah nafila raka biyu ya duba miki tukunna, shi ma mushriki ne. Waye sa shi? Waye aike shi? A ina zai duba miki ya gani? Wahayi na sauka ne? Yawa, wannan kenan. Allah ya ganar da mu. Na'am. Naga kina daga hannu malama. To wannan shine tambaya na farko. Kenan idan mace tana shirka, tana sallah, tana azumi, aikinta menene? Aikinta ya zama rushashe. Haka ne? Haka ne? To Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Tambaya na biyu ko? To ga wata ta samu tambaya. Na'am.
Malam, yanzu kamar wai irin da a yaye yaron nan haka, sai a ce wai a je a mishi rubutu ya sha ko ya dinga damunsa da kuka da daddare. Shi wannan ya halatta?
Rubutun mene?
Rubutun dangana kenan, ko ya dinga rikici da daddare.
Kun ji tambayan? Wai idan aka tashi za a yaye yaro, mace ce ta shayar da yaro shekara 2 ko shekara 1.5, sai da ta yaye shi, sai a ce wai akwai wani malami mai allon sha a anguwansu, ta je ta karɓo rubutun dangana, sai ta zo ta bashi sai ya sha, wai ba zai dinga kuka ba. Wa ya faɗa? A ku dakata. Manzon Allah yayansa nawa? Yayan manzon Allah nawa? Ga yaran ku suna karantawa a cikin gida, yayan annabi, auladun nabi. Yawa, yayan annabi nawa? Guda bakwai. Wasu an haife su a Makka, an haifi ɗaya a ina? A Madina, Ibrahim ko? To, ‘ya'yan annabi guda bakwai ɗin nan, dan Allah, malamai masu allon sha muke tambaya da waɗanda suka yi imani da su. A cikin ‘ya'yan annabi guda bakwai, wani ɗa ne daga cikin ‘ya'yansa annabi ya ce a masa rubutu a bashi ya sha dan dangana? Mawa aka saukar da Alkur'ani? Wa annabi Muhammad. Haka ne? Shin idan shan rubutu yayin yayar yaro addini ne, wa ya fi cancanta ya fara yi wa ɗansa? Annabin yayi? In yayi, a kawo mana wata ayan ya rubuta ya ce a sha. Yayi? Bai yi ba. Haka ne? Duk ‘ya'yan annabi Muhammad iyayensu sun yaye su. Nana Khadija ta haife su, ta yaye su. Mu dai ba mu taɓa jin an ce ta sha rubutu ba. Ba su yi albarka ba? Ko kin ji an kawo miki riwaya aka ce sun dinga kuka cikin dare dan ba musu rubutu ba? Saboda haka wannan ba addini ba ne, bid'a ne, bid'a ne, baya cikin karantarwan annabi Muhammad. Idan kika tashi yaye yaronki, ki yaye shi. Manzo Allah ya koya mana addu'an da ake yi wa yara. Yakan dafa jikin ƴaƴansa, jikokinsa, ya musu addu'a. Al-Hasan wal Husayn yana musu addu'a, ya ce u'izukuma bi kalimatillahi tamma min kulli ainin lamma wa min kulli shaytanin wahamma. Wannan shine addu'an sunna, shine addu'an da manzo Allah ya koyar ayi wa yaro, amma ba rubutun dangana ba. A danganawa wa za a dangana? Bid'a ne. Yawa, rubutun bokanci, rubutun tsafi bid'a ne, ba addini ba ne.
Saboda haka ki kiyaye, kar ki je ki diddaka wa ɗanki ruwan tawada, baki san tawadan da me aka yi ba, ko ruwan gawayi, gawayin tawada, ki je ki diddiga masa a ciki. Yawa, ki diddiga masa a ciki. Saboda haka ku ɗauki koyarwan Annabi Muhammad a wajen aihuwanku, ku ɗauki koyarwan Annabi Muhammad wajen aurenku, ku ɗauki koyarwan Annabi Muhammad wajen shayarwanku, ku yi koyi da matan Annabi Muhammad wajen yayewarku, ku yi koyi da matan Annabi Muhammad. Saboda haka wannan addu'a da ake, wannan rubutu da ake bayarwa, ma anzalallahu biha min sultan. Addu'a wa ɗanki, manzo Allah ya koya mana addu'an da ake wa yara. Ku dinga yin addu'a wa ƴaƴanku na tsari. A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa, a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Amma wayannan rubuce-rubucen malaman tsubu sun sama wa kansu sana'a ne, ki dan kawo 200 500 a baki. Yawa, saboda haka ba wani rubutun dangana, babu shi a shari'a, babu wannan kenan. Mace mai ciki babu laifi ta karanta duk ayan da ya sawwaka mata a cikin Alkur'ani mai girma ta sha, ko ta karanta wasu ayoyi ta sha, ko ta rubuta ita da kanta ayan Qur'ani ta wanke ta sha. In dai ki karanta ayan Qur'ani ne ba tsubbu ba, ki rubuta ki sha, babu laifi a kai. Amma ki ware wannan ki ce khususan wai dan kaza, waye faɗa? Waye faɗa? Za ki kawo wajen kenan. Yawa, saboda haka wannan rubutun dangane da ake bai da asali a musulunci, ba shi da asali, ba shi da asali. Allah ya samu wanye lafiya. Kuma abin da muke ɗauka shine wa khairul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shiriya mafi kyawun shiriya shine shiriyan Annabi Muhammad. Da haka ku guji bidi'o'i, ku guji bidi'o'i na malaman tsubu da suka kawo cikin addini. Allah ya sawake, Allah ya shiryar da mu. Na'am. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am. Ya zai wajen alola kike fada? Eh, tana tambaya ne akan hukuncin mutum ne hakorinsa ke ciwo, idan ya zuba ruwa sai jini, ta yaya matsayin alolansa yake? Abinda malamai suka faɗa, wanda Sheikh Muhammad bin Sheikh Abdulaziz bin Baz ya faɗa a cikin Fatawa Muhimma ta Talaku bi Salat, shine duk abin da ya shafi hukunci irin wannan na sallah, wanda a cikin bakinka akwai ciwo, to fattaqullaha mastata'tum, zaka ji tsoron Allah ne gwargwadon iyawanka. So idan ya zama na in kin saka ruwa a bakinki yana haifar da damuwa, bakin yayi ta jini, kin ga akwai ciwo, to babu laifi sai ki takaita, ba za ki zuba ruwa a bakin ba, sai ki sauran gaɓoɓin gaba ɗaya sai ki mene, sai ki wanke gwargwadon abin da za ki iya, har zuwa lokacin da kina sa magani kuma har bakin ya warke, sai ki dawo kina wankewa. Ina fata an gane ai. Wannan kenan. A wannan lokacin ya faɗi a kanki saboda hali irin na lalura da kuma ciwo. Wannan kenan. Na'am. To ina ga an yi tambayan da nake tambaya kenan. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan shiriyarsa, Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma jannibna al-bid'a, Allahumma jannibna al-bid'a, Allahumma jannibna al-bid'a. Allahumma arzuqna bi ittiba'i sunnati nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala hajata min hawaij ad-dunya wal akhirah illa qadayta ya arhamar rahimin. Rabbi yassir wala tu'assir. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala ta'atik. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala aqidati ahli sunnati wal jamaa. Rabbi yassir wala tu'assir. Rabbi yassir wala tu'assir. Rabbi yassir wala tu'assir. Rabbi yassir wala tu'assir. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa sagirina wa shahidina wa ghaibina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa hiya al-islam, wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ujurahum wa la tadillana ba'dahum. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.